أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da sharhin littafin Al'ajurrumiya, wallafar Allama Muhammad bin Muhammad bin Dawud As-Sanhaji. Darasin da ya gabata mun tsaya kan babu la annafiya lil jins. Mu sani cewa la annafiya lil jinsi ita ce wato la wacce take kore jinsi na sunan da ya zo gabanta, babu wanda zai iya shiga ciki daga ɗaya abin da ya sama. Wannan ita ake kira da suna la annafiya lil jins. Kamar in zo in ce la rajula fi dari, a nan gurin ya kore min dukkan jinsin maza. Amma la wacce take annafiya lil wahda, sabanin wannan, ita kuma tana kore ɗaya ne, amma a iya samun biyu ko sama da haka. Misali in ce la rajulun fi dari, la rajulun fi dari, kaga cewa ta ba mutum ɗaya ba ne a cikin gida, kaga ta yi biyu ne, ta yi uku ne. Shi yasa a gaba zan ƙara in ce bal rajulani ko thalatha ko makamancin haka. Kenan bambanci tsakanin la annafiya lil jinsi da la annafiya lil wahda a fili yake. Ita la annafiya lil jinsi tana nufin ba kowa, ba kowa kwata-kwata daga jinsin abin da ya zo a gabanta. Ita kuma la annafiya lil wahda tana kore ɗaya ne, tana cewa ba ɗaya ba ne ba. Kamar in ce, in ƙara maimaitawa, la rajula fid dari, babu mutum ɗaya ko mutum, ba wani mutum a cikin gida. Kaga la annafiya lil jins. Amma ina ce la rajulun, na sa damma, la rajulun fid dari, ba mutum ɗaya ba ne a cikin gida. Kaga kana nufin biyu ne ko sama da haka. To wannan ita ake kira da suna la annafiya lil wahda. Da fatan an fahimta. To za mu yi magana ne akan la annafiya lil jins, wacce take kore jinsin abin da ya zo a gabanta. Mu sani cewa la annafiya lil jinsi sharaɗinta shine, ko kuma kafin nan, la annafiya lil jinsi tana aiki irin aikin da inna da ƴan uwanta suke. In ba mu manta ba, mun ce a baya inna da ƴan uwanta in sun hau kan mubtada da khabar, to tansibul mubtada wa yusamma ismuha, wa tarfa'ul khabar wa yusamma khabaruha. Kamar in ce inna Allaha ghafurun, kaga Allaha a nan ismu inna ne mansubun, ghafurun khabaru inna ne marfu'un. To ita ma la in ta hau kan mubtada da khabar, to wannan mubtada da khabar din tansibul mubtada, sai a ce ismu la ne annafiya lil jinsi, wa tarfa'ul khabar, sai a ce khabaru la annafiya ne lil jinsi. Kamar misalan da suka zo a ciki, la rajulun, misali in ce la rajulun mawjudun, sai zama la rajula mawjudun, la rajula mawjudun, sai mu ce la nafiya lil jins ta'malu amalu inna. Rajula ismu la annafiya lil jinsi mabniun ala al fath fi mahalli nasbin, mawjudun khabaru la annafiya lil jinsi. Wannan kenan. Sai dai mu sani ta ya za a yi maban ainihin la annafiya lil jinsi ta aiki ya zama ba annafiya lil wahda ba ce. Shine sharaɗinta a samo sharaɗanta da kuma samo sharaɗin sunayen guda biyu, mubtada da khabar ɗin da suka zo gabanta. Sharaɗin la annafiya lil jinsi ta yi aiki irin wannan sharaɗi ne guda biyu. Na ɗaya, ya zamanto ainihin wato ita wannan la ɗin babu wani abu da ya raba ta tsakaninta da mubtada ɗin da yake gabanta. Shi sunan da ya zo gabanta ba wani abu da ya raba tsakaninsu. Kamar idan na ce la rajulun fiddari, zan ga cewa da la ɗin da rajulun ɗin ba abin da ya shiga tsakaninsu. To ta cika sharaɗi na farko. Sharaɗi na biyu, walam ta takarar, ya zama la ɗin ba a maimaita ta ba. Amma da za a maimaita ta, kamar in ce la rajulun fiddari bal imra'a, bal imra'a, la rajulun fiddari bal imra'a. To a daidai lokacin nan kaga in an maimaita ta, to ba za ta yi aiki ba, ta tafi wani hukuncin daban. Wannan su ne sharaɗin laɗin akan kanta. Sai kuma sharaɗin shi kansa sunan da zai zo a gabanta. Dole mubtada da khabar ɗin da za su zo gabanta su zamanto nakira, ba ta aiki kwata-kwata akan me ma'arifa. To idan aka rasa waɗannan sharaɗin, shikenan aikin ta ya rushe, ta koma la annafiya lil wahda, kamar yadda za mu ji a ciki. Allah ya masa rahama ya ce i'lam, ka sani, anna la, cewa ita la annafiya lil jinsi, tansibun nakirat, tana wa nakira ne nasba. Daga nan za mu gane sharaɗin mubtada da khabar ɗin da la za ta yi aiki a kansa shine zama mai nakira, ba za ta yi aiki akan ma'arifa ba. Tansibun nakirat bi ghairi tanwinin, ba tare da tanwini ba akan nakira ɗin. Misali nan da muka ce la rajula, aka ga mu ce rajulan ba, da haka wannan la ɗin ta goge tanwinin wannan suna ɗin. Da haka bi ghairi tanwin idza basharat nakira wa lam tatakkarrar. Waɗannan abu biyun su ne sharaɗin aikin ita kuma la ɗin, shine idan ta rungumi nakira ɗin kai tsaye, ma'ana wani abu bai raba tsakaninsu ba, walam ta takarrar, kuma ba a maimaita la ɗin ba, bayani ya gabata. Shi yasa ya ce nahwal, misalin ka ce la rajula fi dari, wato ba wani mutum a cikin gida.
Za mu ga cewa a nan la ta cika sharaɗa domin babu abin da ya raba tsakaninta da rajul, sannan kuma ba a maimaita ta ba. Fa in lam tubashirha, amma idan la din bata zo kai tsaye tare da sunan mubtada da khabar din ba, ta yanda wani abu ya shiga tsakanin la din da ismu la din, wato mubtadan da zai zo gabanta, sai zama na wani abu ya raba, ya yanka tsakanin su, shikenan aikin ta ya lalace. To da a nan gurin ya ce wajabar raf'u, ya zama dole a yi mata rufu'a ita wannan la din, ita wannan wato shi ismi din, ismu la din sai zama marfu'i, sai ya tashi daga ismu la annafiya lil jinsi, sai ya zamanto ainihin wato kawai suna ne da aka kore, ita kuma la din ta zamanto annafiya lil wahda a daidai wannan lokacin. Ay wajabar raf'u wa wajaba takraru la, kuma ya zama dole a lokacin a maimaita la din domin a faɗi adadin abin da yake bayan abin da aka kore. Na hawa kamar kace la fi dari rajulun wala imra'a, sai zamanto la fi dari rajulun, babu namiji a cikin gida, wala imra'a, babu mace, tare da an kore jinsa amma ba ta yi aiki ba ta fuskar irabi, kuma ya zama dole a maimaita wannan la ɗin domin ka ce la fi dar, babu mutum a cikin gida, to kuma dole ka maimaita ka ce wala imra'a, wannan sharadi ne. Afwan, yawa a bana ce za ta koma la annafiya lil wahda, a nan gurin ba wahda ta kore ba, jinsi ta kore, amma kuma ba ta aiki ta fuskar irabi ba. Me hana ta kore yin aiki ta fuskar irabi? Saboda me? An samu fasil ya raba tsakanin ita wannan la ɗin da me? Ismuha. Ismuha din shine rajulun, amma sai fiddare ya shiga tsakaninsu, shi yasa aikin ta ya lalace, kuma ya zama dole a maimaita wannan la ɗin a kawo wani sunan a gaba. Tare da ta fuskar ma'ana ta kore jinsi, amma ta fuskar irabi aikin ta ya rushe, sai ta zama marfu, sai zamanto marfu'un. Fa in takarrarat la, idan aka maimaita la ɗin a cikin jumla kuma, amma maimaita la ɗin ba irin wancan na baya ba ne. Shi na baya dalilin samun fasil tsakanin la ɗin farko da ismu la ɗin da ya janyo dole aka maimaita wata la ɗin a na biyu. Shi kuma wannan maimaita la ɗin ba dan wancan ba wani fasil a tsakanin la ɗin farko da isminta, a'a, jumla ce ta zo da haka, an gane ko, aka maimaita la tare da babu fasil tsakanin la ɗin farko da sunanta, amma sai aka maimaita la. To irin wannan shi ma bata cika sharaɗi ba, sai zamanto ba za ta yi aiki ba. A nan gurin yana da fuska biyu kai, ya halatta ta yi aiki, ya halatta aiki da ita. Shine ya ce fa in takarrarat la, idan aka samu la ta maimaita amma ba tare da mai samun fasil tsakanin la ɗin farko da isminta ba, daidai wannan lokacin jaza imaluha wa ilgha'uha, ya halatta ta yi aiki, ya halatta a jefar da ita. Fa in shi zaka iya cewa la rajula, ainihin wato zaka iya cewa la rajulun fi dari wala imra'a, zaka iya cewa la rajulun fi dari wala imra'a, la rajulun fi dari wala imra'a, kaga ba ta yi aiki ba a nan. Kuma zaka iya cewa la rajula fi dari wala imra'a. Banda wannan akwai quyud da malamai suke kawo akan shi ismu la din, a zai iya zama mudafun, zai iya zamantowa shabihun bil mudaf, zai iya zamantowa mufrad da hukunce hukuncensa. Anan malam bai kawo domin littafi ne mukhtasar domin al-mubtadi'un. Iya waɗannan bayanan kaɗai akwai wani nau'i na ruɗani a cikin su ga ɗalibi. Shigo da wancan ga ɗan koyo zai iya ruɗa masa ƙwaƙwalwa. Wannan ce ta sa ni ma zan taƙaita. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya amfana da mu, ya sa mu dace. Wa sallallahu baraka ala Muhammad wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.